Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin da aka yi mataki da ni'imar Allah. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya halicce mu kuma yi mana ni'imomi da yawan gaske da ba za mu iya ƙididdige su ba, ba za mu iya ƙirga su ba saboda yawansu. Sai dai Allah tabaraka ta'ala yake cewa innal insana la zalumun kaffar. Lallai dan adam la zalum, mai yawan zalunci ne, yana zaluntan kanshi, yana ƙwaran kanshi, kuma kaffar, mai yawan butulci ne. Dan adam butulu ne. In ba haka ba, menene Allah bai maka ba? Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kuke cikinta daga Allah take. Allah tabaraka ta'ala shi ya ni'imta mu ni'imomi kala kala, iri iri, da ba za mu iya ƙididdige su ba, za mu iya ƙirga su ba, kuma duk Allah tabaraka ta'ala shi ne ya mana. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Kuma dan adam a yanda yake, wani mugun abu na samun shi, zaka ji na kai koken shi zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, yana ƙugi, yana kuka, yana kai koki wurin Allah. Amma da za a ɗaukake mishi wannan, ko kuma da za a kwaranye mishi wannan musiba ta same shi fa, sai kaga kuma ya kafirce, sai ga kuma ya butulce. Da yana cikin matsala, yana cikin buƙata, za ka ga yana addu'a, yana kuka, yana sallan dare, yana azumin nafila. Amma ana kwaranye mishi wannan, ina ibadar? Babu. Salla wa sama li amrin kana yatlubuhu, laman qada al-amr la salla wa la sama. Dan adam kenan. Zaka ga yayi sallah, yayi azumi, saboda yana neman wani abu a wurin Allah. Amma yana samun wannan abin, la salla wa la sama, ba sallan ba azumin, zai dawo ka allam yad'una ila durrin massa. Allah tabaraka ta'ala ya ce yadda ka san bai taɓa wato roƙonmu ba, bai taɓa kai kukan shi akan wata musiba ko wani abu da ya same shi ba. Wani ma in ka samu mara kirki, in ka samu mai butulci, sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Sai ce kai, ni wannan ni'iman da ka ga ina ciki da ilimi na fa aka bani, makaranta na yi, kai me yasa ba kai makarantan ba? Yan uwa masu albarka, hakika duk wata ni'ima da kake ciki Allah tabaraka ta'ala shi yi maka. Al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala yana cewa ma yakun bikum fi abdanikum ayyuhan nas min afiyatin wa sihhatin wa salama. Yace ya ku mutane, duk abin da kuke ciki, jikunan kuke ciki, lafiya da gamawa lafiya da ƙoshin lafiya daga kuɓuta da duk wata musiba, fi amwalikum min nama'in, kullun dukiyarku kuma tana ƙaruwa. Ya ce fallahul mun'imu alaikum bidhalika la ghairu. Allah tabaraka ta'ala shi kadai shi ya muku wannan ni'imar, ba wani ba. Li'anna dhalika ilayhi wa biyadihi. Ni'ima kowace iriya ce, wanda muka kawo misalinta da wanda ba mu kawo misalinta ba, Allah tabaraka ta'ala ne ya yi ta, kuma daga wurin shi take zuwa, kuma ni'ima kowace iriya ce tana hannun shi ne. Shi za ka roƙa. Ɗan uwa mai albarka, kar ka zama mai yawan wato kuka da raki akan abin da bai kai ya kawo ba. Kar ka zama mai yawan kallo da ido ɗaya, Me nufi kallo da ido ɗaya? Me nake nufi? Kallo da ido ɗaya, kullum kana kallon wato matsala da rashi da wani abu da kaɗan faɗa na lokaci kaɗan. Ka manta irin ni'imomi da Allah tabaraka ta'ala yi maka da yawa. Ɗaya daga cikin magabata, Urwa ibn Zubair, Allah ya ƙara mishi yarda, wata rana doki ya harbi ɗan shi ya rasu, ɗan ya rasu. Sa'an nan rashin lafiya ya kama shi a ƙafa. Da wannan ciwon ya kama shi a ƙafa, kamar mu ce ciwon daji, ciwon na ta cin ƙafa, ciwon na ta cin ƙafan. Likitoci suka ce ko a yanke ƙafar ko kuma ƙafar ta cinyewa har rashin lafiyan ya cinye jikinka ka mutu gaba ɗaya. Ya ce ba damuwa a yanke, aka yanke. Bayan an yanke ƙafar ne ya faɗi ya suma. Da aka yanke ƙafar yana farfadowa, sai aka gaya masa cewa yaron shi ya rasu. Sai ce, ya Ubangiji, dukan godiya da yabo ya tabbata gare ka. In kunta qad ablaita faqad afait. Ya Allah, in ka jarrabe ni, ai ka riga ka bani lafiya da daɗewa. Saboda haka ɗan uwa mai albarka, kai ma ka zama mai yawan godiya, kar ka zama mai yawan koke, mai yawan raki da abin da bai kai ya kawo ba. Ka gode ma Allah cikin ni'imomin da kake, Allah tabaraka wa ta'ala zai ƙara maka. ‘Yan uwa masu kallon mu, za mu dakata anan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.